Wannan ita ce budurwar da wani matashin saurayi ya iskanci da ita, kuma ya zo ya ringa yaɗa bidiyon da suka yi iskancin a shafukan sada zumunta. Wanda in dai kana bibiyar shafukan sada zumunta, za ka dinga arangama da hotunan wannan budurwa da kuma shi matashin da kuma irin bidiyoyin da suka yi na iskanci da ya yaɗa a shafukan sada zumunta ɗin. Mai sauraro, muna ɗauke da cikakken wannan bidiyo wanda za mu sa muku a cikin wannan tasha mai albarka, ku kalla ga irin abubuwan da suka faru a cikin wannan bidiyo nasu da suka yi na iskanci. Sai dai kafin mu gaisa sama wannan bidiyo, idan wannan ya kasance shine farkon shigowarka a cikin wannan tasha mai na farko, to kada ka manta ka daure ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka, kana ka dangwala mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya ci gaba da samun labaran namu a koda yaushe. Ala halin da a yanzu haka bidiyon wannan yarinya ne yake yamutsa hazo a kafafen sada zumunta, wanda duk inda kai za ka dinga ganin hoton wannan yarinya da kuma bidiyon ta suna watsuwa a duniya. Wanda a halin yanzu an samu wani matashi ne wanda suka yi suka aikata iskanci, wanda kuma ya mata bidiyo, kana kuma daga baya ya wallafa shi a shafukan sada zumunta. Wanda kuma a halin yanzu mutane suna ta Allah wadai da irin wannan abu da ya faru, da kuma wasu da yawa suna ganin da cewa wannan abin da suka yi yaranta ne kuma rashin hankali ne. Mutane da yawa sun bayyana cewa babu shakka bai kamata a ce irin wannan abin ya faru a tsakaninsu kuma tana gani tana ji tana gani ta bari ya mata bidiyo ba, saboda babu shakka ko da a ce ya ce ya goge, to bai goge ba. Wanda kuma a halin yanzu abin da mutane suke faɗa ne ya tabbata. Wanda idan ba za ku manta ba, an saba sakin update a kafafen sada zumunta, musamman kafa ta TikTok, wanda a halin yanzu za ku ga time by time ana saka irin wayannan abubuwa da suke faruwa a duniya. To a halin yanzu dai mutane suna ganin da cewa fa wannan abu ya riga da ya zama ruwan dare, domin an yi ba ɗaya ba biyu ba uku ba, kana ba za ma su irgu ba a kafafen sada zumunta na TikTok ɗin. Mai sauraro, ka cigaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka domin samun labarai da dumi su. Sai dai mai sauraro, muna ƙara tuna ma, idan wannan ya kasance shine farkon shigowar ka a cikin wannan tasha mai na farko, da kada ka manta ka daure ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka, kana ka dangwala mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya ci gaba da samun labaran namu a koda yaushe. Bidiyon wannan yarinya a halin yanzu fa malamai suna nan suna ta magana akan abubuwan da suka faru, wanda kuma babu shakka a halin yanzu mutane da yawa sun tausaya wa wannan yarinya da kuma irin abin da ya faru da ita. Babu shakka kowa ya san abin da aka yi wannan yarinya ba a mata adalci ba. Sai dai kuma ta wani ɓangaren mutane da dama suna ganin da cewa fa duk abin da aka yi wannan yarinya ta cancanta ne a mata, domin da bata bari a mata wannan bidiyo ba, da hakan ba zai taɓa faruwa ba. Don haka mutane da dama suna dangana cewa wannan abin da ya faru tsantsan rashin hankali ne da kuma rashin sanin abin da take yi. Wanda kuma a halin yanzu wannan yarinya dai bidiyoyinta suna ci gaba da yaɗuwa a kafafen sada zumunta, musamman kafa ta TikTok da kuma Instagram da kuma Facebook, wanda idan ka je kai searching za ka ga bidiyon wannan yarinya a duk inda kake so gan shi. Mai sauraro, ka cigaba da biyar wannan tasha mai albarka domin samun labarai da dumin su a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.
Babu shakka mutane da yawa sun tofa albarkacin bakinsu dangane da irin wayannan ta'asa da ta faru tsakanin wannan matashiyar yarinya da kuma wannan matashin yaro, wanda kuma babu shakka a halin yanzu bidiyon nasu yana nan ana ci gaba da yaɗa shi a kafafen sada zumunta babu ƙaƙƙautawa, inda wasu da yawa suke bayyana cewa yanzu wannan yarinya abin da ta an yi mako za ta iya fitowa waje ta yi yawo. Wasu da yawa suna ganin da cewa wannan abin fa da ta yi ta ɗauke shi ba komai ba ne, domin an riga an saba yin hakan, kuma abin ya zo ya wuce a manta da shi. Mai sauraro, kasance da wannan chata mai albarka domin samun labarai da dumi su. Babu shakka bidiyon wannan yarinya a halin yanzu yana ci gaba da yaɗuwa a kafafen sada zumunta, wanda kuma a halin yanzu duk wata platform da ka shiga za ka ga ba wata magana da ake yi sai maganar bidiyon wannan yarinya da wannan matashi ya yaɗa wanda suka yi iskanci tare. To da yawan mutane suna ganin da cewa fa abin da wannan matashi yau wannan yarinya bai mata adalci ba. Wasu kuma suna ganin da cewa babu shakka akwai dalilin da yasa ya saki wannan bidiyo, sai dai in bayan sun gama wannan iskanci da suka yi ne suka samu wata 'yar matsala a tsakaninsu, hakan ya ja ya saki wannan bidiyo ba tare da ta san da cewa bidiyon nan bai goge shi a cikin wayarsa ba. Sai dai kuma mutane da yawa suna ganin da cewa bai kamata a ce mata ana iskanci da su kuma suna bari ana musu bidiyon ba, domin hakan yana iya zama barazana ga wayanda suka yi abin tare, wanda idan aka zo aka samu wata 'yar damuwa a tsakaninsu daga baya zai iya barazana cewa zai yaɗa wannan bidiyo, wanda kuma ita na ganin da cewa ya goge shi babu shi a wayarsa, wanda kuma ba kowa ba ne yake yin wannan bidiyo da ya kuma a ce ya goge shi gaba ɗaya ba tare da ya ajiye shi ba. Saboda irin wannan abin ne yasa suke ajiye bidiyon domin su tona asiri, saboda kowa da kowa ya san da cewa iskanci a gurin namiji ba komai ba ne ba, ba kamar a gurin 'ya mace ba. Babu shakka mai sauraro, Ka tsaya kalli wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe. Babu shakka za ka tausaya wannan yarinya da abin da ya faru a tsakaninsu, ko kuma za ka ji tausayin wannan yarinya saboda an saki wannan bidiyo, domin babu shakka wannan matashi bai mata adalci ba a cewa wasu mutanen kenan. Wasu kuma suna ganin da cewa wannan abin da ya mata shine daidai, domin idan za ta yi hankali daga wannan karan ba za ta ƙara yadda da wani ɗa namiji ya mata wannan abin ba. Kasance da wannan chata mai albarka domin samun labarai da ɗumi su. Idan wannan ya kasance shine farkon shigowarka cikin wannan YouTube tamu ta farko, da muna roƙonka da ka daure ka dangwala mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa. A idan ya kasance ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe, to muna so ka danna wani alamar liking akan wannan bidiyon, domin ta haka ne za mu iya sanin kana bibiyar mu a koda yaushe a duk inda kake da kuma samun sababbin labaran namu a koda yaushe. Mun gode.